Barkamu da warhaka. Barkamu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin English. A wannan darasi din za mu kawo muku ci gaban darasin Common Word and Sentences. Wannan darasi shine na uku na jerin CWS 100 Word Sentences. Waɗannan darussa ne da muke kawo muku kalamai da kuma jimloli da ake amfani da su yau da gobe a cikin Turanci. Wannan karo har guda 100 shi ma, kamar dai biyu da suka gabata. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je cikin kalaman kai tsaye. Jimlar farko a yau ita ce, "How is your holiday?" Okay, how is your day going? Ya yau ɗin ne? Ma'ana yau shine misali ya yinin, going yake tafiya. Ma'ana ya yinin dai ke gudana. Ma'ana ya yau ke gudana. So a taƙaice kawai ya yau ɗin ne a misali direct kenan. Ko kuma yadda za ka fahimce shi da sauƙi. So jimla ta gaba ita ce, "Can I help you with that?" Ma'ana wai shin zan iya taimaken ka da wannan? Ko kuma mu ce kasancewa an sa that a nan ana nufin wancan, so an mukan ma'ana zan iya taimakon ka da wancan? Sai kuma jimla ta gaba ita ce, "What did you do yesterday?" Shin mene kai jiya? What did you, me kai ne, yesterday? What did you do? Yi, yesterday jiya, ma'ana me kai ne jiya? Sannan tambaya ta gaba ita ce, "What time is dinner?" Ma'ana wai yaushe ne ake cin abincin dare? Dinner na nufin abincin dare. To idan muka ce "What time is dinner?", ma'ana yaushe ne ake abincin dare ko kuma yaushe ne ake cin abincin dare. So do you need a ride? Shin kana buƙatan ka tuƙa, misali kamar keke ko mashin, shine ride. Idan muka ce drive na nufin tuƙin mota yawanci. So amma idan muka ce ride na nufin tuƙin abu mai ƙafa biyu. To sai misali ko kuma ce sai misalin jerin kalamai na gaba su ne kamar haka. Can you meet me at the cafe? Cafe. Shin za mu haɗu da kai a wurin shan kofi misali, ko kuma in ce kawai mu ce shagon kofi shine cafe. Cafe na nufin wani wuri waɗanda ko kuma wanda ake sai da abinci, ake samar da wani wurin hutawa haka na ɗan lokaci. Kamar wurin da za ka ɗan biya buƙata haka da sauransu. So kamar yanzu anan mun ka ce internet cafe, muna nufin ma'ana ka wuri ne wanda za ka je ka samu internet ka biya buƙatar ka da shi. So jimla ta gaba ita ce, "What is your favorite hobby?" Ma'ana cikin ayyukanka, ma'ana abubuwan da kake a gefe, wanne ka fi jin daɗin yin sa ko kuma wanne ka fi so? Mun amsa wannan tambaya a darasin da ya gabata na biyu. Have you finished your homework? Shin ka gama aikin gidan da aka baka? Have you finished? Shin ka gama? Ma'ana have you finished eating breakfast? Shin ka gama cin abincin safiya? Ko kuma karin kumallo shine breakfast. So have you finished your homework a nan kuma na nufin shin ko ka gama aikin gidan da aka baka? Misali yara su je makaranta, sai a ce ku je wannan sai kun je gida ku yi misali aikin nan, gobe ku dawo mana da shi, kamar dai assignment shi ma. So misali na gaba shine, "Do you like your job?" Shin kana son aikinka? Ma'ana shin kana jin daɗin aikinka shine do you like your job? Like na nufin son, your job na nufin aikinka. So what is your favorite season? Shin wane lokaci ka fi so? Damina ne, rani ne, sanyi ne, ma'ana bazara ne ko kaka? So wannan tambayar mu ɗauke ta matsayin bonus domin ansa ta don ta zo a baya a darasi na biyu nan. Sai misali na gaba shine, "Do you have any pet?" Shin kana da irin abun da kake ajiye a gida kamar irin mage ko kare da sauransu a gida? Wannan ma tana ɗaya daga cikin tambayoyin da muka yi a baya. Yawancin tambayoyin da muka yi a baya wasu suna bayyana a nan, so za mu ɗauke su a matsayin bonus. So kaga at least dai ka gan shi sau biyu, ya rage adadin su gaba ki ɗaya. So where did you buy that? Ina ne ka sayo wannan? Where did you buy? Ina ne ka sayo? That wancan. Ina ne ka sayo shi? Ake nufi kenan. Jimla ta gaba ita ce, "Can you play an instrument?" Shin za ka yi amfani, za ka iya misali, za ka iya yin kiɗa? Instrument na nufin kayan kiɗa. Can you play an instrument? Shin za ka yi amfani da kayan kiɗa? So play na nufin wasa da kayan kiɗa kenan. So What's your favorite movie? A cikin misali fina-finai, wanne ka fi so? Sai wani ce, sai jimla ta gaba ta ce, "Are you free this weekend?" Ana nufin shin kana free ne wannan weekend din? Mana kamar za a same ka wannan weekend din? So kalmar free na nufin misali baka da wani shungulla kenan. Sai ko misali na gaba shine kamar haka: "Can you help me carry this?" Shin za ka taimake ni wurin daga wannan? Misali, shin za ka taimaka ka ɗauka min wannan? Carry na nufin ɗaukawa. "Can you help me carry this?" Shin za ka taimake ni a ɗaukin, za ka iya taimako na wurin ɗaukan wannan? Ka misali, taimake ni ka kai min wannan ma. Mana na ɗauko wannan, na ɗauko wannan, ce da taimake ni da wannan mana, kaɗan taya ni. So shine ake faɗa. What is your favorite book? Shin a cikin littattafan da kake karanta, wani ne ka fi so? Mun yi wannan darasin da ya gabata. How was your trip? Mana ya tafiyar naka, mana ya balaguronka. Trip na nufin balaguro. So how was your trip? Ya balaguron da kai? So tambaya wance jimla ta gaba ita ce, "Can I borrow your pen?" Shin zan iya aron baironka? Na gaba na nufin, "What's your favorite food?" Cikin abinci wanne ka fi so? Sai kuma na gaba shine, "Do you like to cook?" Shin kana son misali kana son yin girki? Sai na gaba na cewa, "Where do you work?" Ina ne kake aiki? "Can you turn on the light?" Shin za ka iya kunna hasken? Do you like to read? Shin kana son kai karatu? What is your favorite song? Wani waƙa ka fi so? Sai na gaba na nufin, "Can you help me with my homework?" Shin za ka yi taimako na kamun homework? Mana can you help me, za ka yi taimako na, with my homework, a aikin gidana, mana aikin gida, kamar misali assignment nawa. Shin za ka yi taimako na da assignment nawa? Shin za ka taya ni kenan? So what is your phone number? Me number wayarka? Do you like to travel? Shin kana son yawo, mana tafiye-tafiye? What is your favorite sport? Wani wasa ka fi so? Can you lend me some money? Shin za ka yi ara min kuɗi? Wasu kuɗaɗe? Can you lend me? Shin za ka yi ara min? Lend na nufin bayarwa, kaman aro. Me some money. Some money na nufin wasu kuɗaɗe, wasu kuɗaɗe. Sai misali na gaba na cewa, "What's your favorite TV show?" Kamar yadda muka yi a baya, mana wani gidan talabijin ka fi so? Do you like to dance? Shin kana son yin rawa? Where do you live? Ina ne kake zaune? Can you come to the party? Shin za ka zo shagalin ko kuma ce party? Sannan what's your email address? Menene email address naka, ko kuma in ce naki? Do you like to paint? Shin kina son yin zane ko kuma kana son yin zane, ma'ana painting? Sannan what time does the store close? Yaushe ne ake kulle shagon? Can you fix this? Can you fix this? Ana nufin shin za ka yi gyaran wannan? Fix na nufin gyarawa. Let me fix the light. Bari in gyara wutar. Kan misali, let me fix the bulb. Misali, bari in gyara kwan fitila. So fix na nufin gyarawa. Can you fix this? Shin za ka gyara wannan? So what's your favorite ice cream flavor? Wane irin flavor da ake sa ice cream ne ka so? Flavor na nufin wani irin ƙanshi ko kuma wani irin ɗanɗano da ake sawa wani abu kamar abinci. Do you like to garden? Shin kana son yin lambu? Jimloli na gaba su ne, where is the nearest bank? Ina ne banki mafi kusa? Can you show me how do you do this? Shin za ka nuna min yadda kai wannan abu? Shine can you show me, shin za ka nuna min how to do this, yadda, okay, yadda zan yi wannan abu. Sai what's your favorite drink? Mana menene ka fi, misali, ka fi son sha cikin abubuwan da ake sha? Do you like to hike? Shin ka fi son do you like to hike? Shin kana son misali kamar yawon buɗe ido ko kuma yawon shaƙatawa? What time does the school start? Wane lokaci ne makarantar ke farawa? Sai na gaba ce, can you come over tonight for dinner? Shin za ka iya zuwa cin abincin dare?
So over tonight na nufin daren yau. So overnight ma'ana yau da dare shine za ka iya zuwa cin abincin daren yau. What is your favorite pizza topping? Menene ka fi so a samu akan pizza? Sannan do you like to sew? Kana son yin ɗinki? Sannan where is the nearest hospital? Ina ne asibiti mafi kusa? Can you help me find it? Shin za ka taimaka min in gano shi ko za ka taimaka min in gano shi? Wani abu. So sai a jimloli na gaba su ne kamar haka. What is your favorite flower? Wani flower ka fi so? Do you like to knit? Kana son ka yi misali ɗinki, kamar ɗinkin hannu, saƙa kenan. What time does the bus arrive? Yaushe ne wannan bus ɗin take isowa? Ma'ana motar take isowa. Can you close the window? Shin za ka iya rufe tagar? What's your favorite fruit? Wane ɗan itace ka fi so? Do you like to fish? Kana son neman kamun kifi? Where is the nearest library? Wane library ne mafi kusa? Can you open the door? Shin za ka iya buɗe ƙofar? What is your favorite vegetable? Wane kayan lambu ne ka fi so? Do you like to bike? Shin kana son keke ko kana son tuƙin keke? Sai misali na gaba shine where is the nearest park? Wane misali wane gidan shaƙatawa ne mafi kusa? Can you lend me a book? Shin za ka iya ara min littafi? What's your favorite candy? Ma'ana wane kayan zaƙi ne ka fi so? Do you like to skate? Ma'ana kana son ka yi wasan da ake yi kamar takalmin taya, amma wannan suna ajiye wani abu ne wanda suke taka suna sa ƙafa ɗaya a ƙasa suna turawa. So na yi bayani a darasin farkon wannan darussa. Where is the nearest gas station? Wani gidan mai ne mafi kusa? Ko kuma ina ne gidan mai mafi kusa? Sai can you turn off the fan? Shin za ka iya rufe ko kuma za ka iya kashe fankan? What is your favorite cake? Wane cake ka fi so? Do you like to play sport? Shin kana son a wasanni? Where is the nearest post office? Ina ne post office mafi kusa? Post office wuri ne wanda da ake amfani da shi, zuwa yanzu ma ana amfani da shi amma ba sosai ba. Misali za kana so ka tura wani saƙo, za ka je ka ba su, ka faɗi garin da yake, shi kuma zai je post office na wannan gari ɗin sai je karɓi saƙon. Ma'ana kai za ka bayar a post office, aikin su aika saƙonni ne. Kai za ka bayar a post office, su kuma sai su tura post office ɗin can, a can kuma shi sai je karɓa. Waɗannan saƙonnin suna zuwa misali daga post office zuwa post office. Za a riƙa miƙa saƙonnin rubutu da sauransu. Where is the nearest post office? Ina ne post office mafi kusa? Sannan can you help me cook dinner? Shin za ka yi taimako na wurin girkin dare, ma'ana girkin abincin dare? Dinner na nufin abincin dare. So misalai jimloli na gaba su ne kamar haka. What is your favorite place to visit? Wani wuri ne ka fi so ka ziyarta? Do you like to shop? Shin kana son sayayya? What is your appointment? What is your appointment? Ma'ana menene, what time is your appointment? Sorry. What time is your appointment ana nufin wani lokaci ne kake da zama. Misali kun shirya za ku haɗu da wani, so shine za ku ce misali wani ya baka lokaci ka je ka same shi lokaci kaza ku yi magana. So ya baka appointment kenan. So ya ce what time is your appointment? Ma'ana yaushe ne za ka je ka ga wani misali. So can you help me with this puzzle? Shin za ka taimaka ka warware min wannan kacici kacici ko kuma wani abun da ke ruɗarwa, kamar misali wasu abubuwan da aka yi dabarbaru wanda ba kowa ba ne kan iya warwarewa, kamar irin wasannin yara ko kuma wasu abubuwan da suka yi kama da haka. So ana gaya musu puzzle, abubuwan da ke ruɗa mutum. So can you help me with this puzzle? Ma'ana shin za ka taimake ni ka warware min wannan abu? Misali akwai wasu abun da yake cubes da yawa wanda ake mummurɗawa, misali nan akwai yellow, akwai blue da sauransu. Wayannan duka suna cikin example na puzzle. So what is your favorite snack? Ma'ana cikin abubuwan da ake ci soyayyun kamar yadda muka faɗa a baya, kamar misali dankalin turawa ko kuma soyayyen dankali, wasu abubuwa da suka kama da haka wanda za a gansu a bushe. So sai aka tambaya nan what is your favorite snacks?
A cikinsu wanne ne ka fi so? Sai kuma misalai jimloli na gaba su ne kamar haka. Do you like to watch movies? Shin kana son ganin fina-finai? Fina-finai ne? Sannan, where is the nearest grocery store? Ma'ana ina ne shagon sai da kayan abinci? Grocery store. Ma'ana shagon sai da kayan abinci. Grocery na nufin abubuwan da suka shafi kayan abinci. Sannan, can you lend me your jacket? Shin za ka iya ara min jacket naka? What is your favorite soup? Ma'ana wani miya ka fi so? Soup na nufin miya. Sannan, do you like to go to camping? Shin kana ra'ayin zuwa camping? Camping na nufin irin kamar wasu mutane wani lokaci don jin daɗi ko shaƙatawa sai su fita wani wuri su je su gina bukkarsu a wani wuri kamar jeji na ɗan wani lokaci sai su dawo. So wannan shi na nufin camping, kamar misali camp na sojoji wani lokaci, kamar camp na 'yan gudun hijira da sauransu, duka ana nufin camp. So amma aka ce, "Do you like to go camping?" To go camping na nufin ka je yin camping, ma'ana ka je yin camp naka. Kana da gida amma sai ka je ka gina wani bukka a gefe don wani dalili ko don shaƙatawa ko wani abubuwan da suke kama da haka. So misalai na gaba su ne kamar haka. Where is the nearest coffee shop? Ina ne inda ake sai da coffee nan kusa? Can you help me clean this room? Shin za ka taimaka mun mu wanke wannan ɗaki? Ma'ana clean na nufin wankewa, this room wannan ɗaki, ko kuma za ka taimake mu tsaftace wannan ɗaki, ko misali da shara ko kuma da goge-goge. So ko kuma da wanke-wanke ɗin kamar da na faɗa a farko. What is your favorite dessert? Ma'ana wani kayan zaƙi ne ka fi so, ko kuma wani irin, yes, kayan zaƙi ka fi so bayan ka ci abinci. So do you like to play video game? Shin kana son wasan video game, ma'ana irin game na waya da sauransu? Where is the nearest pharmacy? Wai ina ne shagon magani mafi kusa yake a nan? Misali na gaba shine, can you lend me your phone charger? Shin za ka taimaka min da aron cajar wayarka? Phone charger na nufin a cajar waya. Lend ma'ana aro, kamar da muka ce lend me some money. Shin za ka ara min wasu kuɗaɗe? Ma'ana na ce can you lend me some money? Shin za ka ara min wasu waɗansu kuɗaɗe kamar da muka baya? To anan kuma yanzu muka ce can you lend me your phone charger? Shin za ka ara min cajar wayarka? Sannan na gaba, what is your favorite sandwich? Ma'ana wani sandwich ne ka fi so? Kamar misali abincin da ake, kamar misali biredi a fasa a sa a yanka, misali a raba su biyu sai a sa wani nama ko wasu kayan ganyayyaki a tsakiya, sai ba mutum yana haɗa su biyu yana ci. So do you like to write? Shin kana buƙatar yin rubutu, kamar misali littafi da sauransu? Write na nufin rubutu, wannan kenan. Sai kuma misali na gaba shine where is the nearest ATM? Ina ne ATM mafi kusa? Ma'ana ATM shine automated teller machine. Automated teller machine shine ATM. So ina ne zan sami ATM mafi kusa? Jumla ta gaba ita ce can you help me with my computer? Shin za ka iya taimaka min da kwamfuta ta? Kan misali kana zaune, kwamfutar na kusa da shi, za ka ce shin za ka iya taimaka min da kwamfuta? Ma'ana za ka iya miƙo min, ko kuma misali kwamfutar na wurin shi, za ka ce shin za ka iya taimaka min da kwamfuta ta? Ma'ana za ka iya bani kwamfuta ta? Sai kuma misalai na gaba su ne kamar haka. What's your favorite holiday? Idan aka ce favorite holiday, ana nufin hutun da ka fi so, ma'ana cikin hutun da ake bayarwa wanne ne ka fi so? Do you like to do puzzle? Shin kana son wasan kacici-kacici? Kamar yadda muka yi bayani shi a baya, wani lokaci kamar irin wasan da zai ɗan ja hankalin mutum ka kasa gane mene dai an san, sai wanda ya ɗin zai iya nuna maka wasu abubuwa da suke kama da haka. What time do you wake up? Ma'ana wani lokaci kake farkawa? What time do you wake up? Wake up shine tashi, misali wake up, tashi daga bacci. So what time do you wake up? Wani lokaci kake tashi daga bacci? Can you come to my house? Shin za ka iya zuwa gidana tomorrow, gobe? Can you come to my house? Shin za ka iya zuwa gidana tomorrow, gobe? What's your favorite animal? Shin wani dabba ka fi so?
Ma'ana duk dabbobin da ka sani, wanne ka fi so daga ciki? So a jerin kalamai na gaba, kuma in ce na ƙarshe, su ne kamar haka: Do you like to run? Shin kana son kai gudu? Where is the nearest park? Wai ina ne a tashar mota mafi kusa ko kuma tasha mafi kusa ana? So misali na gaba shine, can you help me carry these bags? Shin za ka taimaka mun ɗauki waɗannan jakukkuna? These na nufin these ne da yawa, so shi yasa na ka ƙara s. Sai kuma misali na gaba shine, what is your favorite pastime? Pastime na nufin mana hobby, misali abubuwan da kake yawan yi, ba wai kawai kamar kana jin daɗin yin su ne, kamar hobby dai da muka yi bayani a baya. So what is your favorite pastime? Misali a cikin hobbies naka, wanne ne ka fi so? Pastime yana daidai da hobby, ma'ana abubuwan da ka fi so ba wai don kuɗi ba, kawai kana jin daɗin yin su kamar yadda muka faɗa a baya. Sannan muka ce, do you like to swim? Shin kana son yin iyo? Ko kuma in ce ma'ana shiga ruwa, iyo kenan. So waɗannan su ne a takaicen darussa aƙalla in ce uku, ko kuma in ce kalamai aƙalla 100 a wannan darasi ɗin. Wannan kalamai 100 ɗin kalamai ne da za su taimake ka ka gina turancinka ta yadda za ka samu hanyoyi daban-daban na faɗan ababe daban-daban. Sannan abu mai muhimmanci shine, yayin da ka samu jimla ɗaya an fassara maka ita, kada ka tsaya iya fassara da take kawai, ka bi wannan jimla ɗin ka samu wata kalmar da za ka iya canzawa domin ka samu sabuwar ma'ana wanda za ka iya cewa wannan jimlar kai ka misali ka yi kuskure maka ta da wata jimla ɗin mai zamar kanta. So hakan ba ƙaramin taimaka maka zai yi ba wurin cire kanka daga cikin wani yanayi idan ka zo ka shiga, kamar irin yanayin da baka taɓa jin irin jimlar da muka faɗa ba. Mu taɓa faɗan irin jimlar a nan ba, sai dai mun taɓa faɗan makamantan waɗannan jimloli. So in ka yi amfani da irin waɗannan kamanceceniya kuma ka iya caccanzawa har ka faɗi abun da kake da buƙata, shikenan, ka ga ba ƙaramin ci gaba za ka samu a cikin koyon Turanci ba. So don haka yasa muka ce bari mu yi irin waɗannan darussa ɗin, aƙalla dai za a ƙaru. Burinmu shine ka koyi Turanci ba tare da wani misali dogon wahala ba ko kuma dogon zagaye ba. So har kullum dai fatan ka ji daɗin wannan darasi ɗin. Sannan idan kana tambaya ko comment kake da shi, ka yi su a comment section a ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Sannan kuma kada ku manta, idan har ka ji daɗin wannan darasi kuma ka amfana, za ka yi mana liking, ka yi sharing, ka yi commenting, sai ka yi subscribing inda ba ka yi subscribing ba. Hakan ba ƙaramin supporting My New Science School zai yi ba, hakan kuma ba ƙaramin a taimaka wurin growing wannan channel ɗin za ka yi ba. Hakan zai taimaka mu riƙa tura muku darussa kyauta kuma masu fahimtar da ku yadda ya dace ko kuma in ce yadda ya kamata. Haka kamar yadda yake a nan, wannan kalamai na uku, wana 100 na uku ne a cikin jerin darussan CWS. Don muka ga ƙarshen wannan darasi ɗin, muna miƙa ko kuma muna ƙara miƙa godiyarmu a bisa supporting namu da kuke yi a ta hanyoyi daban-daban da ƙwarin gwiwa da kuke bamu ta hanyoyi daban-daban. Mun gode sosai. Da wannan ne zan ce sai mun sake haɗuwa a wasu darussa na gaba. Gare ku My New Science School.